Assalamu alaikum, Dakta. Da Allah, me ke sawa joint na gwiwa su rinƙa ƙara? Me ya kamata mutum ya yi idan yana fama da irin wannan matsala?
Joint na gwiwa, abin da ke sa osteoarthritis ne ke saka direct. So wannan akwai abin da muke cewa, shine muke cewa joint crepitus, wato ko zaka jin ka je asibiti, inda ƙwararre ne zai ganka, zai riƙe kafa ka haka, sai ɗora hannun shi akai, sai ya lanƙwasa ƙafa, sai ka je na kamar saurara yake so yake wannan ƙara yake so ya ji. Inda ka ji wannan ƙaran, bone to bone contact ake samu, wato ko an samu abin da ake cewa osteophytes formation, wasu ƙasusuwa, kashin ya ɗanyi wasu 'yan rassa haka 'yan ƙanana, so sai su rinka haɗuwa suna gugan 'yan uwansu, shine aka ji wannan ƙurus ƙurus haka. So wannan osteoarthritis ne. Abin da ya kamata mutum shine gaskiya ya je inda za a ɗora shi akan treatment na osteoarthritis, tunda shi wannan osteoarthritis gaskiya yana in yi ta'azzara yana kawai har a ce an yi abin da ake cewa joint replacement, wato ko ya ma lalata gaba ɗaya gaba ita ta wannan gwiwa, ce sai an canza ta gaba ɗaya, wanda ba ma fatan mutum ya kai wannan mataki. So gara kafin mutum ya kai wannan mataki, ya na farko mai biyu wataƙila in akwai yana da inda ake da fannin na physiotherapy, ya je ya sami jami'an mu kai tsaye. In sun duba, za su tsura shi akan wasu motsa jiki da kuma wasu stimulations, wato ko wasu na'urori da za su saka domin ganin yadda za a yi mai rage wannan ciwo na farko, tunda shi kamar ciwon da za a ce kusan ba na son ce kai tsaye cewa ba a warkewa, ya danganta da matakin shi, amma abu ne da yake matuƙar daɗewa kafin a samu kanshi. Abin da ake na farko shine ya zama na san tunda mun ta ji wannan zai ce kafa tana riƙewa, a hana wannan riƙewan, a hana wannan ciwo da take, a hana wannan kumburi. So aka samu wannan, ina ganin in dai ko da cikin akwai wannan gwagwayen kashin, to in dai babu wannan abubuwan guda uku, ina ganin kamar an yi mai mutum maganin kusan kashi 80 cikin 100. Daga baya kuma wannan sauran exercise da za a rinƙa yi shine zai sa sai ya zama gurin in mutum ya sa amma in gurin cinyar ba ta yawa ba, sai zama haka shi ya ɗan taho haka, an samu lafiya gaba ɗaya. In kuma ya tafi ya kai inda gaskiya sai da abin da ake cewa conservative management, wato ko a ci gaba da treatment a hankali. In gurin ya yi sauƙi, ka je a baka huta, bayan ya dawo ka zo a treating. So in ma ya danganta da haka za, amma dai wannan typical sign ne na osteoarthritis, wannan gwagwayewar ƙashin.